أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muke gani, matasa sun fusata, sun ɗauki mataki na gaggawa game da matsalar mega a ƙasar Nijar, yadda aka tsawwala ma al'umma tsawon lokaci. Kuma al'umman nan sun yi kiraye-kiraye, sun yi ƙorafe-ƙorafe zuwa ga gwamnatin CNSP ƙarshe-ƙarshen jagorancin Brigadier General Abdurrahman Tchiani, duba da yanayin yadda take damuwa da abubuwan da suka dami talakawan ƙasa, wanda wannan shi ya ba al'ummar ƙasa hope, suka tsammanin cewa za a duba wannan lamari. A bisani abubuwan da suka sa rai ko suka tsammanin wannan gwamnati ta Brigadier General Abdurrahman Tchiani za ta yi, ba ta ɗauki wannan matakin ba. Amma duk da haka an kafa kwamiti daban-daban don a ga an ceto wannan matsalar mega a ƙasar Nijar, yadda al'umma suke komawa suna ɗanɗana kuɗansu a kan tsadar wannan mega. Duk da mutane da al'ummar ƙasar Nijar suna jiran su ji wani magana ta musamman daga bakin gwamnati wanda za ta tofa albarkacin bakinta, wanda za ta nuna ta san abin da ake ma talakawa game da matsalar mega, kuma ba ta furta baki ba bare ta fitar da wani sanarwa ta musamman wanda ko a ba talakawa haƙuri, ko a gaya musu halin da ake ciki, ko halin da za a ɗau matakin da za a ɗauka don a samu wannan sassauci da tsadar mega. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake dinga fusata matasa daga ƙasar Nijar. Aka dinga samun fitan ƙungiyoyi na musamman wanda za su yi mobilizing, su tattara jama'a a fito a yi bore, a nuna cewa ba a son waɗannan kamfanoni waɗanda suka gallaza ma al'ummar ƙasar Nijar. Kowa ya sani waɗannan ƙasashen, waɗannan kamfanoni na nasaru ne, kuma ta wannan kamfanoni suke amfani suna gallaza ma al'umma, suna kwashe dukiyar ƙasa. Ba yanda za a ce yanzu za ka kira waya a zabga maka tsada, sannan za ka sai mega a zabga maka tsada. Kuma sannan waɗannan kuɗaɗen da suke samu ba aiki suke a cikin ƙasa ba. Kowa ya sani sukan tattara waɗannan dukiya ne, bayan sun gama tattarawa su koma da shi ƙasashen su, je can su rinƙa ma ƙasarsu hidima. Wanda ko haraji da suke biya ƙasashen mu za ka ga haraji ne wanda bai taka kara ya karya ba. To da wannan muke kira zuwa ga sauran al'umma, kamar yadda kuke ji sanarwa na nan ana fitarwa lokaci bayan lokaci. Duk matakin da muka yi na al'umma su fito, kamar yadda kuka gani waɗannan waɗansu ne suka fara fitowa, suka fara nuna rashin goyon bayansu. Domin ma ya kamata duk abin da aka ce za a yi na al'umma a tafi tare, to in dai kana kishin wannan al'umman ya kamata ya zama akwai ka a ciki. Ko da ku da shawara ne da hanyar da za a bi a samu maslaha, samu waraka. Ba zai yiwu kana buri kana fatan a samu ci gaba, sannan abin da zai zo ya samar da wannan ci gaba a ƙasa ka koma ka rungume hannu ka ce kai babu ruwanka ko kai ba za ka shiga ciki a yi irin waɗannan abubuwan ba. Wallahi irin waɗannan matasa da suke jajircewa su tsaya ƙwai da fata, kai da fata, su ce dolen dole suna neman sassauci, a nemo ma ƙasa ko a nemo ma talakawa 'yanci, to za ka ga ba suna yi don kawunansu ba ne. Suna yi ne don al'umma a samu sassauci. To mu ma mu shiga ciki, duk wani abin da ya shafi ceton ƙasa ya kamata a rinƙa samun mu a ciki, ba mu koma gefe mu damu kawai da iya abin da ya dame mu, kowa ya dinga harkan gaban shi ba. Irin wannan kowa ya koma yana harkan gaban shi, to ba ran da za mu sama daidaito mu fahimci juna, sannan mu gane abin da ya kamata mu yi don mu ceci kanmu, mu ceci ƙasanmu. Muna fatan Allah ya mana gudunmawa, ya mana jagoranci. Waɗannan kamfanonin da suke gallaza mana, idan masu shiryuwa ne Allah ya shirye su, in ba masu shiryuwa ba ne Allah ya ɗauka mana matakin gaggawa game da su. Allah ka yassare mana al'amuranmu, Allah ka taimake mu, ka mana agaji, ka yassare mana al'amuranmu. Da wannan babu wanda ba mu buƙatan taimakon shi a nan. Kowa muna buƙatan ya taimaka da addu'o'i babu dare babu rana.
Saboda mu samu sassauci da rangwame a cikin ƙasarmu, mu rayu salin alin. Ba ma neman kowa da fitina da sharri, ba ma neman kowa da faɗa. Ba abin da muke buri illa zaman lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya, ka yassare mana al'amuranmu, ka taimake mu wurin ambatanka, ka kyautata alaƙanmu tsakaninmu da kai. Duk mai nufinmu da sharri da makirci da neman ya ga rugujewan ƙasar Nijar, Allah ka maida musu da sharrunsu da makircinsu. Ya Allah, ka tabbatar da digadiganmu akan yi maka ɗa'a da biyayya. Allah ka zaunar da mu lafiya a cikin ƙasashenmu da garuruwanmu. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.